Mic one, two. 5, 6, 7, 8, 9, 0. Hello, testing mic one, two. Testing mic one, two. Hello, testing mic one, two. Three. Testing the mic. Testing the mic. One, two, three. Testing one, two, three. Test. Nan cikin filin nan, don Allah ba mu so mu ga mutane. Makaɗa, muna godiya, don Allah tashi daga tsakiyar fili. Don Allah a saurara. Don Allah a saurara. Don Allah a saurara kaɗan.
Sai mu yi huɗu
Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna maraba da His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State. Two, three. Producer, are you ready for?
Hashashi mai Allah. Kama marayu gidaje hashashi.
Testing. Testing. Testing one, two. Testing one, two. Testing one, two, three. Testing one, two, three. Testing one, two, three. Testing the mic. One, two, three. Producer, ready ko? To ka saurare ni ba. Distinguished ladies and gentlemen, this is announcing the arrival of His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dauda Lawal, and other members of the State Executive Council, special advisors, and special assistants.
Okay. To, a gurguje saboda ƙarancin lokaci, yau dai Allah Ta'ala ya nuna mana irin wannan rana mai tarihi, wata tarihin jihar Zamfara irin wannan program ba taɓa yin kwatan irin shi ba. Wannan ko bai samu ba sai sanadiyar shugaban da ya zo don ya taimaki al'ummar jihar Zamfara ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Duba da yanayin noma yana da cikin kusan ƙudurorin shi guda shida da ya ce ya ma mutane alkawari ƙarƙashin wannan gwamnati. Alhamdulillahi, a wannan sabuwar shekara wannan abin tarihi ne, kuma muna bugun gaba da alfahari, duk Najeriya babu jihar Zamfara, babu jihar da ta yi makamancin irin wannan. Wannan kuma bai samu ba sai daidai da ya yi daidai da ƙudurin mai daraja gwamna na inganta abubuwan noma. Wannan kuma abin da kuke gani taki ne da za a ba manoma mutum 11,760 za su amfana da jaka uku ta NPK da urea da kuma maganin kashe kwari da irin shuka. Wannan kyauta ne, tallafi ne, in ji mai daraja gwamna, don farfado da harkar noma a jihar Zamfara. Sannan akwai awaki da za mu raba wa kowace zuwa ga mata, akuya guda 7,600 da wani abu, wanda kusan mace 2,550 za su amfana da akuya uku uku, biyu mata ɗaya namiji, saboda farfado da harkar kiwo a cikin gidaje ga matanmu.
Sannan kuma kasancewar matsalolin insecurity da suka samu, kusan wasu yankuna babu shanu da ake iya yin huda. To da haka mai daraja gwamna ya ga ya yi dacewa mu samo injini na zamani da mutane ke iya yin huda, kuma mu zakalo kungiyoyi da suke na gaskiya, masu wayanda suke noma, domin a ba su su don su taimaka masu wajen gudanar da ayyukan noma. Sannan kuma a kudurin mai daraja gwamna a na farfado da kasuwanci ta bangaren agri kuma, za mu gina shaguna ko kuma layuka na kasuwa guda 4,000 a kasuwanni guda 40 a faɗin jihar Zamfara. Sannan duba da yanayin complaint da mutane suke yi, Hilani da makiyaya, rashin ma'aikatan lahiyar dabbobi, shi ma mun duba mun ga mai daraja gwamna ya ba da dama a je a gina asibitocin dabbobi da zai sa a ce makiyayi ko kuma wanda yake Bafulatani zai kai a koke ne nan take domin a je a kula da lahiyar dabbobi ne. Ina mai amfani da wannan dama in kara da cewa mutanen da suke shugabancin wannan raba kayan su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan kaya na al'umma ne. Sannan kuma muna da, sorry, na akwai hanyoyin karkara waɗanda za su sada manoma daga gonakinsu zuwa kasuwanni ko daga kasuwanni zuwa ƙauyukansu guda kilomita 70 da za a yi a jihar Zamfara. Ina kira ga mutanen da za su yi aiki nan ko kwamitocinmu da mu ji tsoron Allah. Wannan abu mun yi shi ne ko an yi shi ne don ne da niyyar al'umma su samu sauƙin rayuwa. Don girman Allah a ji tsoron Allah, a taimaka ma gwamnati wurin kudurorin da take da shi na taimakon al'ummata. Kada ya zan cewa guga ta ba da ruwa, rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Kuma wallahi za mu bi kadin duk inda mun ka kai kaya, duk inda mun ka samu saɓanin haka, lallai kowaye zai fuskanci fushin hukuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda na yi bayani da Turanci da kuma sauran makarrabai na da suka yi bayani a wannan wuri a wannan rana da Allah ya nuna mana yau, cewa muna ƙara cika alkawarin da muka yi ma al'ummar jihar Zamfara lokacin da muke neman wannan zaɓe da kuma gudunmuwarsu, har Allah ya sa muka yi nasara. Kamar yadda ka sani, tsaro shine babba wanda yake shine a gabanmu, wanda idan ba a samu tsaro ba ko zaman lafiya, kusan ba abin da za a yi. Na biyu, mun yi magana ilimi, kuma muna nan muna ba ilimi mahimmancin da ya kamata don mu tabbatar da cewa 'ya'yanmu da jikokinmu sun samu ingantaccen ilimi. Na uku shine maganar noma, wanda shine tushen arzikinmu a wannan jiha tamu mai albarka. Abinda kowa ya sani ne, idan aka ce noma, to in ka zo Zamfara iyakar shi kenan. Abu ne wanda aka san mu da shi, wanda kuma da ikon Allah wannan gwamnati za ta yi duk abin da za ta yi ta inganta noma a wannan jiha tamu. Ba kuma wai noma lokacin damina ba, a'a, noma ma na lokacin rani, yanda al'umma za su iya zuwa gona a kowane lokaci da ikon Allah. Saboda haka akan wannan program na Fadama 3 akwai kayayyaki wanda za a raba ma talakawa 'yan jihar Zamfara, wanda zai taimaka masu wajen inganta noma a wannan jiha tamu insha Allah. Akwai taki da za a bayar, akwai chemicals da kuma mashin na zamani wanda zai taimaka ma manomanmu wajen yin noma a wannan jiha, wanda ba ma ciyar da kanmu ba, a'a, za mu iya amfani shi mu yi kasuwanci, muna kai su wurare daban-daban kamar dai yadda muka saba a lokacin da muke tasowa. Da ikon Allah za mu ci gaba da taimaka ma al'umma talakawa don farfado da arziki a wannan jiha namu da kuma farfado da noma a wannan jiha tamu insha Allah. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon cika wannan ƙudurori namu na taimaka ma al'umma. Kuma kamar yadda kwamishinonin guda biyu suka yi magana, wannan zai zagaya A ƙananan hukumominmu 14 da ke wannan jiha, kuma za mu tabbatar da cewa an yi ma al'umma adalci wajen raba wannan kayayyaki. Ku tuna, duk wanda aka ba rabon kayayyakin nan, amanar talakawa ce aka ba shi. In ya ci, Allah zai tambaye shi. Assalamu alaikum.